Kun ga wannan, akwai wata sabuwar hanya da za ku iya samun sa a rana ɗaya ko sama da suma. Da haka duk wanda yake sha'awa ya zo in nuna masa. Kwana 2 bane wani bidiyo nake nuna mutane yadda za su yi aiki a wani website ana biyan su online. Bidiyon na manta ban yi bayanin yadda ake withdraw ba. Kuma da yawa daga cikin mutane wasu ba su fahimci bidiyon ba, kawai suka je suka yi ta rijista website ɗin. To don haka yanzu na zo zan sake sabon bidiyo, zan yi wa mutane bayani dalla-dalla yadda ake. Don haka ina roƙon duk wanda ya kalli bidiyon nan kada ya je ya komai har sai ya kalli bidiyon daga farko har ƙarshe. Wanda ya kalla da ma wanda bai taɓa kalla ba sai yanzu zai kalla. Farko da zan fara da shi shine tunatarwa. Amma da Allah idan kalli bidiyon nan, a bidiyon nan ni ban ce kowa ya je ya rijista a wannan website ɗin ba. Amma duk wanda yake sha'awa zai je yi, to da Allah ya ƙara binciken kansa kuma ya ƙara ilimi a kansa. Saboda akwai mutanen da suna ganin bidiyon ka za su je su yi rijista, ba su gane abu ɗaya ba, sai su zo su dame ka a gun comment, ka samu mun je mun yi kaza. Wani fa lambar wayarsa ya sa ba +234, aka ce mar da turanci wai ya sa +234, ya je yo screenshot ya zo ya same ni, ka ce kaza, na yi rijista bai ba, kaza kaza. Sai na ce mar ga abin da suka rubuta ma, abin da suka rubuta din ma bai karanta ba, kuma ya zo yana tuhumata. To don haka da Allah wanda ya san baya da lokacin da zai je ya karanta ya yi bincike ya waye, kawai kar ma ya je ya rijista. In kuma mutum ya je ya rijista ya samu matsala, to ba ni ba ne. Na biyu, duk wanda ya gama jin bayani na ya ji ya burge shi yana so zai yi rijista a website din, to ga inda zai samu link din.
Idan a TikTok kuke kallon bidiyon, to ku taɓa alamar profile ɗina, zai kawo ku nan. Gashi nan, a nan za ku ga link ɗin nan a ƙasan contact for advert only ɗin nan, za ku ga link ɗin, sai ku danna shi, zai kai ku gurin. Masu kallo a Facebook kuma, kawai a saman bidiyon kun gani za ku ga link ɗin haka, ko kuma a gun comment na farko in kuka duba za ku ga link ɗin shi ma. YouTube kuma masu kallon mu, kawai ku danna wannan alamar tamo, zai kawo muku ga link ɗin nan a ƙasa kamar yadda kuke ganin sa, ko kuma ku zo gun comment za ku ga link ɗin a gun comment na farko, kun gan shi.
Abu na uku, ya website ɗin yake aiki. Shi website ɗin yadda yake aiki, misali yanzu idan mutum yana da application nasa, ya ɗora application a Play Store, to yana son downloading, to zai iya shiga website ɗin sai ya creating job, ya ce da Allah duk wanda ya downloading ɗin application ɗin a wayarsa to yana da ₦100. To don haka ku kuma za ku je ka yi downloading a baka ₦100. Sannan kai ma idan kana da feji ko kana son followers ko share ko view a YouTube ko waye ko waye, kawai za ka shiga ka ce wa mutane su je channel ɗinka su ma subscribing. Duk wanda ya subscribing yana da ₦20 ko 30 ko 100 ko 500 ko 1000 ko 2000, akwai wanda har 2500 suna sawa akan aiki ɗaya. Haka ne ma yanzu musamman 'yan kudu sai su buɗe sabuwar YouTube channel, sai su ce duk wanda ya subscribing za su bashi kuɗi. In ta kai 1000 sai su ɗora bidiyo, daga sun samu watching hours sai su je su siyar ta in sun yi monetization ɗinta. Website ɗin yana da hanyoyin samun kuɗi da yawa irin su affiliate market, waɗanda sun ɗora kwasa-kwasan su a kai, za ka iya ɗaukar course ka je ka sayar, in ka sayar za a baka kuɗi. Yana da hanyoyin samun kuɗi, amma dai wannan ita ne focusing a kanta. Amma idan mutum zai iya binciken kansa da kansa zai iya shiga website ɗin, hanyoyin samun kuɗi a cikinsa suna da yawa. Abu na gaba, menene sharuɗan withdraw kuma nawa ne minimum withdraw? Minimum withdraw ba za ka cire kuɗinka ba sai ya kai 5,000. Sharaɗin withdraw kuma shine sai bayan kwana 7 tukun juma'ar gaba za a ma withdraw. Misali idan kai withdraw yau, to ka lissafa kwana 7, to juma'ar da za ta zo bayan kwana 7 ɗin da ka lissafa, to a ita kuɗinka zai zo. Ko da akwai juma'a kafin kwana 7, to ba a wannan juma'a zai zo ba, sai a ta bayan kwana 7 kuɗinka zai shigo account ɗinka. Abu na gaba, idan mutum ya samu matsala ya za a iya complain? Wanda a garin rijista ya je ya samu matsala ko ta payment ko ta wani abu, yana so ya musu complain, ga yanda zai yi.
Idan kuka shigo cikin website ɗin, kawai ku je can ƙasa kamar yadda kuke gani. A layin ƙarshe za ku ga gun da aka rubuta "contact us", sai ku danna. Bayan ya buɗe, to ga yanda za ku samu taimako daga gare su. Idan headquarters su kuke so ku je, to ga ta nan headquarters tasu, ga address ɗinta nan inda take a Lagos. Mutum in yana Lagos zai iya zuwa headquarters kenan. Idan kuma mutum tambaya ne da shi ko ya zo ya rijista bai wannan ba, Micro Job Spot ga email ɗinsu nan, sannan nan ma ga wani email ɗin nasu, to za ku iya neman email ɗinsu sannan sai ku tuntuɓe su. Sannan idan da wani ƙarin bayani ko wani bidiyo da kuke so ku gani ko wani abu a kai, ga alamar YouTube ɗinsu nan ko Instagram ɗinsu ko Twitter, za ku iya bibiya don kuna ganin update akan abubuwansu.
Gaba, ya ake rijista a website ɗin?
To bayan kun danna a koma ina kuka danna, wannan pejin zai kawo muku. To anan sai ku zo ku danna wannan jan rubutun da aka rubuta "click here to sign up now". A step ɗin farko zai tambaye ku full name da email da username. To gashi nan, first name na sa Mubarak Musa, email address na sa email ɗina, username kuma na canki sunan da nake ga ya dace. Kamar yadda kuka gani, bayan na yi searching ya ce available Mubaraki, kawai sai in danna next. A sama country zaka zaɓi ƙasar ka, in ka danna duk ƙasar da suke available kun gan su nan. To amma ni ɗan Najeriya ne zan zaɓa, in ɗan kai Ghana ne zaka zaɓa, in ɗan ina ne, kowace ƙasa kake zaka zaɓa. A ƙasa kuma sai mu sa number waya. A gun phone number kuma mutum zai sa lambar wayarsa, ni ma ga na sa tawa, amma da 0 0 zaka sa ta, ba sai ka sa plus waye waye irin na garin ku ba. To bayan kawai mutum ya sa, sai ya danna next. A gun sa password zai baka sharuɗa, ya ce ka sa password mai ƙarfi saboda kar a ma hacking. Zai ce mutum ya sa lambobin da suka haura takwas, kuma ya sa capital letter, ya sa small letter, sannan kuma ya amfani da lamba da kuma special character. Kamar yadda kuke gani na sa MM guda biyu, amma M ɗin farko babba, Ta biyu karama, sannan na sa lambobi daga ɗaya zuwa shida, sannan kuma na sa at at, mutum zai iya sa plus. To a haka ake haɗawa. Amma ni wannan ba nawa bane ba, in canja shi. To bayan na sa password, kawai sai in zo in danna next. A nan zai kawo ma bayanan ka dan ka tabbatar cewa eh, kai ne, baka sa wani abu kuskure ba. To gashi nan ya kawo min, naga sunana da username ina da komai kala ɗaya ne. Sai in danna wannan abin ce "I agree", sannan sai in danna "I'm not robot". Bayan yayi good, kawai sai in danna submit and complete. Bayan ya wuce, kawai zai kawo min nan ya ce na yi verifying email ɗina. To kawai mutum sai ya zo email ɗinsa da ya register, zai ga sun turo mar haka sako. Kawai sai ya danna verify email, wannan kalmar da aka rubuta verify email. Daga nan sai ya zaɓi Opera da zai buɗe, kawai sai ya buɗe. Bayan ka danna verify, zai kawo ma nan, sai ya ce ka maimaita email ɗinka da password ɗinka don ya tabbatar kai ne. To gashi na sa email da password, kawai sai mutum ya danna "I'm not robot". Bayan ya yi good, kawai sai ya zo ya danna login. To bayan ka danna login, a nan zai ce ka biya kuɗi. To don haka ga tsarin yadda ake biyan kuɗi. Kamar yadda na faɗa muku, normal membership 5,000 ne, sannan kuma akwai wannan daily plus ɗin, shine shi kuma 15,000. Kun gani ya canja 15,000. Bambancin su kamar yadda na gani shine instant notification, za a na ma notification na da abubuwan da suke faruwa, sannan kuma priority a support, kuma za a na baka support, ma'ana customer care za su na kula da kai sama da wanda ya biya 5,000. To abin da na gani kenan. To amma misali in ka ɗau wannan, sai ka zo ka zaɓi ta ya za ka biya kuɗi. Ni na ɗauka Flutterwave saboda ya fi sauƙi. Sai ka zaɓi ƙasarka, sannan sai ka danna wannan ka yi agree, sai ka danna activate membership. Kamar yadda kuke gani, zai kawo ka nan, sai ya ce ka biya kuɗi. Za ka biya ₦5,000 da naira 70. 70 ɗin charges ce ta payment gateway. To don haka abin da mutum zai guda ɗaya ne. Za ka sa lambobin katin ka, za ka sa waye ɗinsa da CVV ɗinsa da komai, kawai sai ka danna pay. Idan kuma ba da katin ka za ka biya ba, to a nan ƙasa za ku ga an rubuta change payment method, sai mutum ya danna haka. Bayan kun danna, zai kawo muku zaɓuɓɓuka: akwai Apple Pay, akwai bank, akwai bank transfer, akwai e-naira. To daman wanda kowa ya fi iyawa shine bank transfer. To shi yasa daman zan gwada da shi. To kawai sai mutum ya danna bank transfer haka. Bayan ka danna ya kawo ma, zai baka kuɗin da zaka biya, shine 5,000 da naira 70, sannan zai ma creating account number, sannan zai baka sunan banki Wema. To don haka sai ka ɗauki wannan account number, sai ka je account bankin ka ko USSD ko gun mai POS ko ma ta yaya zaka biya, sai ka ce a tura wa Wema Bank ta wannan account number, a tura ma 5,000 da naira 70. To kawai ana tura ma, in dai ka san transfer ɗin ta je, to kawai sai ka zo ka taɓa wannan alamar lemon nan, wannan gun da aka rubuta "I have made this bank transfer", wannan ƙasan. To kana taɓawa, misali kaga za su fara tunani, kaga za su ce payment mode ya tafi, sannan payment confirmation. Shikenan, za su yi confirmation ɗinsa. Suna confirmation ɗinka, shikenan, account ɗinka ya zama active, zaka iya komai. Kamar yadda kuke gani, bayan mutum an yi activating ɗinsa, haka account ɗinsa zai zama. In ka zo ka taɓa nan complete micro jobs, za ku ga ga ayyuka nan. Yau da fara, kamar yadda kuke gani, ga wani aiki nan a sama. Job ɗin shine liking video, ana so a yi liking video a YouTube, sannan like 500 ake so, an samu 493. Kaga saura like bakwai ma wannan aikin ya ƙare. To idan ina sha'awarsa, sai in yi sauri in zo in danna apply. Bayan na zo a nan, zan karanta job instruction. Kaga an ce "Watch video and drop a like", ma'ana ka kalli bidiyon sai kai dropping like. Don haka sai in danna start job. Bayan na danna, kun ga ya kawo ni nan, wannan shine bidiyon. To kawai zan zo in danna like a nan, sai in dawo fejin aiki na, sai in zo ƙasa nan misali, sai in rubuta "I do", ma'ana na yi wannan aikin da aka sani. Kamar yadda kuke gani, akwai aikin da ana buƙatar mutum ya ɗora screenshot, to amma wannan ba su nema ba. To kawai sai in zo in danna nan, sai in yi submitting proof. To yanzu kun ga na tura proof, su kuma suna dubawa suna ga eh, cewa da gaske na yi, kawai za su samun kuɗi na. To kun ga sai aikin gaba, Facebook job ₦10. To bari ku ga nemo muku misali kamar wa'anda wannan. Kun ga yanzu wannan gashi nan ₦1,000. Ka gani, mutum 10 kawai ake nema. Zaka karanta aikin sai ka ga ya burge ka. Kun ga wannan download and install Kokope, za ka yi downloading ɗin application ne a wayarka, za a baka ₦100. Kun ga guda 1,840 ake so, yanzu an samu 1,797. To kawai za ka yi applying kamar yadda aka yi, kai downloading, sai ka yi screenshot, sai ka ɗora musu, shikenan misali. To gashi nan kun ga wannan aikin 2,500. Gashi nan kala kala ayyuka ne, sai ka zaɓi wanda za ka iya sai kai a rana, ba su da adadi. To kullum za ka na tara kuɗinka, a haka ake tarawa. Sannan idan muka danna madannan nan na sama ƙasa, za ku ga post job. To kai ma in kana da job ɗin da za ka yi posting, za ka iya taɓawa, shikenan ka je ka samu duk job ɗin da kake so kai posting da sauran abubuwa da waye da waye. Kai ma like kake so amma comment kake so amma da waye da waye, waye mutu waye tashi. To haka wannan shine tsarin.
Gaba, bayan na gama yin rijista, idan kuɗi na ya taru, ya za in yi withdraw? Yanda ake cire kuɗi, matakin farko shine zaka saita profile ɗinka da account ɗin bankin ka. Yanda ake shine kamar haka.
Da fara, bayan kun shigo website ɗin kamar haka, a sama nan ɓangaren dama za ku ga madannai uku nan, sai ku danna su. A nan gefe za ku ga wata 'yar alamar mutum, alamar profile, to kowa sai ya taɓa ta. Sai mu danna gun da aka rubuta edit profile. Bayan ya buɗe, sai ku zo ƙasa, za ku ga gun da za a sa bank detail. Kamar yadda kuke gani a nan, ga sunan bankin da mutum zai zaɓa.
Sannan kuma a nan wajen ga account number sa. To sai ka sa sunan bankin ka da account number ka. Bayan ka gama cikewa, sai mutum ya zo nan ƙasa, sai ya rubuta password ɗinsa a nan wannan wajen. Sai ka rubuta password ɗinka na profile ɗinka, kawai sai ka taɓa update profile.
Yanzu bayan ka sa bankin ka wanda kake so ana sa ma kuɗinka, simple, baka da matsala. To yanda zaka cire kuɗi shine kamar haka.
Shi kuma yanda ake, mutum zai zo ya taɓa wannan madannan su ma dai haka. A nan jerin zai ga an rubuta payout, gashi nan na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, gashi nan payout. Bayan ya buɗe kamar haka, za ku ga a nan za ku ga kuɗin da kuka samu ko kuɗin da yake wallet ɗinku wanda kuka tara. A ƙasa za ku ga an rubuta withdraw. Wasu ba dole su ga wannan withdraw ɗin ba, amma ba matsala ba ne. Account ɗin mutum yakan yi kwana ɗaya, kwana biyu, yakan ɗan tara kuɗi kafin withdraw ya bayyana. To bayan withdraw ya bayyana, kai tsaye mutum zai danna nan withdraw. Kawai za ku ga ya kawo muku wannan bayanin, sai mutum ya taɓa yes.
Kun ga na riga na yi withdraw, to amma kuɗin ba zai zo ba. Sun tura email, gashi nan zan yi confirming ɗin email ɗin. Kun ga akwai wani code nan, gashi nan FTK wane wane, shi zan kwafa in saka a nan wajen. To kun ga "Withdrawal request has been submitted. Thank you."
Don haka shikenan, yanzu withdraw ba zai ƙara bayyana mun ba har sai na tara wasu kuɗaɗe da suka cancanci a withdraw ɗinsu.
To wannan shine a taƙaice baki ɗaya. Muna fatan Ubangiji Allah ya taimake mu. Sannan ina ƙara tunatar da mutane cewa duk wanda ba zai tsaya ya binciken kansa da kansa ba, zai zo kuma ya dame ni kawai, kar ma ya shiga, kar ma ya fara.